الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu da muke a masallacin Juma'a na Dubeli a nan cikin garin Jimeta Yola na Riyadus Salihin, bayan dogon hutu da muka yi, a yau insha Allah za mu yi darasi na 25, kuma muna cikin Kitabul Fada'il, littafin falaloli ko kundin da ke bayani akan falala na ayyuka. Za mu tashi babu fadli qiyamil layl, babin falalan tsayuwar dare, wato babin da ke bayanin cewa tsayuwar dare yana da falala da yawa. Abin da ake cewa tsayuwar dare shine nafilan dare, kuma an ambace ta qiyamul layl, tsayuwar dare, saboda ana son a daɗe ana tsaye a cikinta, mutum ya daɗe ya bambanta ta da sauran salloli. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ina doguwar tsayuwa har kafafuwansa su kumbura suna fashewa. Sannan an tambaye shi ayyu salati afdal, wane sallah ce ta fi ta nafila, ka daɗe kana tsayuwa kana kira'a ko kuma ka yi ruku'u da ya so ya raka'o'i da yawa? Sai ce afdalu salati tulul qunut, sallan da tafi kowace daraja wacce za ka daɗe kana kira'a. Idan da za ka yi ƙiyamun laili na awa 2, to ka yi raka'a 10 ya fi akan ka yi raka'a 20, saboda ka yi kira'a mai yawa kenan. Wannan shine wanda baya ƙarawa akan raka'a 11, ko a Ramadan ko ba a Ramadan. Saboda me? Saboda yana kura suna fashewa. Amma idan a awa 1 za ka yi raka'a 10, a awa 2 za ka yi raka'a 20, to gara ka yi awa 2. Amma za ka taƙaita raka'o'in ka tsawaita zamanin, wato lokacin, to hakan ɗin ya fi, saboda za ka daɗe kana tsaye kuma kana kira'a, za ka karanta Alƙur'ani da yawa a nafilanka, wanda shine afdalu zikir, zikirin da ya fi kowanne. To shi yasa ake cewa sallar dare qiyamul layl, saboda ana dadewa a tsaye. Tahajjud qiyamul layl, saboda ana dadewa a tsaye. Wannan hadisi zai gaya mana falalan qiyamul layl. Imam an-Nawawi ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya Rasulullah, wa min al-layl, Allah ta'ala ya ce daga wani ɓangare na dare, fatahajjad, kai nafila, bihi, da Alqur'ani, nafilatan, don daɗi wajen daraja da karramawa, laka, a gare ka, asa an yab'asaka rabbuka, Ubangijinka zai tashe ka, maqaman mahmudan, matsayi abun yabo ranar alkiyama. Wato ka tashi kai tahajjud, kai qiyamul layli, Allah zai maka tukunci da baka wani matsayi abun yabo a ranar alkiyama, shine ash-shafa'atul kubra, wato babban ceto wanda za a yi a farfajiyar alkiyama. Wa min al-layli, wannan min in tab'idiyya, wato wani ɓangare na dare, ba duka daren ba. Dan mutum da zai ɗauka kullun dare daga farko har ƙarshe da qiyamul layli, sai a ce a ya saba wa sunna, yana wahalar da kansa da yawa. Ya ɗauki wani ɓangare na dare ya zama yana nafila, ba duka daren gaba ɗaya ba, domin ya samu nishaɗi. Saboda inna li nafsika alayka haqqan, wa li aynika alayka haqqan, wa li zawjika alayka haqqan, wa li dhayfika alayka haqqan, wa ati kulli dhi haqqin haqqan. Ranka yana da haƙƙi ne ya samu hutu, idonka yana da haƙƙi ne ya bacci, iyalanka suna da haƙƙi su samu lokaci. In kai baƙo yana da haƙƙi ka saurare shi, to kuwa ka bashi haƙƙinsa. Kuma wa li rabbika alayka haqqa, Ubangijinka kuma yana da haƙƙinsa, shine ka tashi kai kiyamul layl. So da ka min al-layli ay ba'd al-layl, wani ɓangare na dare, fatahajjad bihi, kai nafila da Alqur'ani.
Fatahajjat ma asalinsa shine ka rasa bacci, kar kai bacci a wannan lokaci. Don at-tahajjud shine adamun nawm, rashin bacci. Shi yasa shi qiyamul layli ana son sai kai bacci sai ka tashi, kana cikin baccin zaka tashi ka yi shi. Kaga kai at-tahajjud kenan, ka hana idon ka bacci. Bihi ay bil qur'an, karanta alqur'ani da yawa a tahajjud din, ka samu tsawon tsayuwa, tsayuwa mai tsawo, shi yasa ake cewa qiyamul layl. Manzala ta sama yana karanta Baqara da Ali Imran da Nisa'i a raka'a guda, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Ya bi shi nafila dare, ya karanta, ya fara buɗe Bakara, ya ce ya zo tsakiya zai ruku, sai da ya karisa Bakara. Ya ce ya zo ƙarshe ce yana ga iya Bakara zai ruku, bai yi ba. Ya buɗe Ali Imran yana karatu, ya ce to kila a tsakiyar to kila in ya karisa bai tsaya nisa'i har zuwa ƙarshe. Ya ce wallahi wannan na so ne wani mummunan abu aka ce mai, ya ce wallahi in tafi in bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji nauyin hakan. To kaga rashin baccin kenan shine qiyamul layl. Fatahajjat bihi, ka hana idon ka bacci, bihi da karanta alqur'ani, shine ka tashi ka yi kai qiyamul layl, shine at-tahajjud. Wannan umarni ne ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce tahajjud wajibi ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, nafila ne, saboda salloli da suka wajaba su ne guda biyar: azhar, la'asar, maghariba, isha, asuba. To sai Allah ta ce nafilatan laka, daɗi ne a gare ka, daɗin daraja da karama da karramawa a gare ka. Wato idan kana tahajjud zaka samu daraja, daɗin daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Don asalin nafila shine daɗi, annaflu shine az-ziyada. Don ka ce nafila a gare ka, ma'ana ba dole ba kenan, wasu sun fassara da haka. Amma abin da dai ya fi shine daɗin daraja ne a gare ka in kana tahajjud zaka samu matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Domin babu abu badan da mutum zai iya samu matsayi a wajen Allah kamar kiyamun layl. Ka tashi da diddire kana nafila, za ka samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Shi yasa zo a hadisi, sallar da tafi kowace muhimmanci bayan ta farilla, tafi falala, ita ce qiyamul layl. Ka tashi ka yi sallah da daddare, ka hana idon ka bacci a lokacin da mafi yawan mutane suke bacci, sai kuma ka tashi kana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala. Idza nama qum fi dujal layli fashari wa qum litanaji wal ulumi wa shammiri. Idan gafalallu suka yi bacci da dare, to kai ka tashi ka fara ganawa da Ubangiji subhanahu wataala, kana bincike na ilimi. To sai Allah ya ce asa an yab'asaka rabbuka maqaman, Allah zai tashe ka matsayi abun yabo, shine ash-shafa'atul kubra, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari cewa kowane al'umma za su nemi ceton annabinsu har ya cike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cece su a farfajiyar alkiyama a yi hukunci. Ya ce wannan shine al-maqamul mahmud, matsayi abun yabo. To da aka ce asa a nan tabbas, inda ba a Qur'ani ba ne asa sai a ce zai yiwu, asa an tafuza, zai yiwu ka samu rai. Amma nan tabbas Allah zai tashe ka matsayi abun yabo, matsayi abun yabo. Kenan da ka samu ash-shafa'atul kubra, babban ceto. Akwai ceto da yawa wanda annabawa da su yi, da shahidai da siddiƙai da salihai bayin Allah na gari a lahira. To amma akwai wani ceto da ake ce masa ash-shafa'atul kubra, babban ceto na farfajiyar alkiyama. Wannan babu mai yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su shine kawai yake yi. Yasa ya ce a roƙa masa wannan bayan kiran sallah. Sai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته. Roƙa manzon Allah daraja da al-maqam al-mahmud, shine ash-shafa'atul kubra. Yace wani babban matsayi ne baya kasancewa sai ga wani bawa daga cikin bayin Allah, ce ina fatan na zamani. Ko yadda abun yake kuma shine idan an zo tashi alkiyama, Aka tashi mutane, Allah ta'ala zai share su ne, zai rubu da su a farfajiyar alkiyama. Ga tsananin zafin rana, tsakaninta da kan mutum bai wuce mil 1 ba, ko mil na tafiya ko kuma mil na mashayi, wato abin da ake sa kwalli, ƙwaƙwalwa tana ta farfasa, ga damuwa da baƙin ciki. Allah ta'ala ya share su. To wannan damuwan an shiga, dole a nemi wa zai ceci mutane a yi hisabi. Kamar a kira ku interview ne ku 10,000, a ce ƙarfe 9 sai ku zo ku haɗu ƙarfe 9, sai a share ku har azahar, har ƙarfe 3, har ƙarfe 4 babu wanda ya muku magana. Kaga dole za ku shiga damuwa, ga yunwa, ga rana, kuna cakuɗe a waje. To kaga za a fara cewa ya shiru har yanzu ne, waye zai musu magana ne? A samu wani ya musu magana, mana maganar interview nan har yanzu ba abin da aka ce mana. In ba a samu ba ka za ku yi ta zama. An samu wani ya musu magana, ce to dole ku yi haƙuri, an jima ana zuwa. To na alƙiyama ya wuce wannan, domin za a haɗa mutanen farko da na mai da na ƙarshe gaba ɗaya a wuri guda ɗaya. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da mutanen farko da na ƙarshen duk za a haɗu a waje guda. Sai Allah ya yi watsi da su kawai. Ga zafin rana, ga zufa, kowa gumi zai dinga karyo masa gwargwadon munanan ayyukanka, gwargwadon yawan guminka. Wani iya idonsa, wani gwiwa, wani ƙugu, wani ƙirjinsa, wani har bakinsa. Wa minhum man aljama wal arqu iljama. Gumi ya masa linzami har bakinsa. Akwai wanda ma gumi yake haɗe shi har kunninsa, kamar yadda zuwa hadisi. To ana wannan halin ne sai a ce to ya kamata mu samu wanda zai cece mu, sai a dinga bin annabawa. Kowace al'umma su nemi annabin su ya cece su, ba zai iya ba. To sai a haɗa kai kuma, to wa za a tinkara gaba ɗaya? Sai a ce a tinkari Annabi Adam, shine Abul Bashar, baban mutane. Ga halin da ƴaƴanka suke ciki, ka nemi ceto, ka nemi ceto a musu hisabi, kowa ya san matsayinsa. Sai ce ba zai iya ba. Shi ma ana yi cin wata bishiya aljanna ya ci, ya yi yau Allah laifi, yana tsoro ta kansa yake. Sai ce to a je wajen Ibrahim Khalilullah, shine badadin Allah, ko wajen Annabi Nuhu kai, shine farkon manzo. Shi ma ce bai zai iya ba, ya wata mummunan addu'a wa mutane, an halakar da su, yana tsoron har kada hakan ya zama laifi. A wani na ku je wajen Annabi Ibrahim. Allahu Ibrahim khalila, kai dan gatan Allah ne. Ga halin da muke ciki, ta ni ma ba zan iya ba, ina tsoro, ina tsoron Allah, ta kaina nake. Allah ya fushi da bai taɓa yin irinsa ba, ko bai zai sake irinsa. Don zai ga bayin Allah da yawa tun farko, amma ‘yan kaɗan ne wanda suka masa biyayya, sai fushi da mutane. To ni ma ta kaina nake yi, akwai wasu ƙarya da ne guda uku, ina tsoron kada Allah ya kama ni da su. Duk da zahiri ba abin nan, a hakika ba ƙarya ba. Da ya rusa gumaka ya ce babban ne ya yi, babban ne ya rusa su, babban gunki shi ya rusa ƙananan, haka wa gaya mutane. Don ya hana shi zalunci sai ya zama ajalin sai ce ina tsoron kada a kama. Da ku tafi wajen wani na wajen Annabi Isa, suka ce Isa, kai ne ruhu da Maryam. Allah ya halice ka da kalman kun, ya halice ka da ɓangaren mace kawai ba namiji, kana da matsayi a wajen Allah, ka cece mu. Sai ce ba zan iya ba. A wata riwayan ba wani uzuri da zai kace Allah ya fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ni ma ta kaina nake. A wata riwaya suna cewa ni Allah wani su ne Kiristoci, to ina tsoron kada Allah ya kama ni da wannan, duk da shi bai umarce su. Ku je dai wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, ka cece mu, ga halin da muke ciki, kai ne ɗan gatan Allah, kai ne shugaban annabawa, kai ne cikamakin annabawa, kai ne afdalur rusul, ba wanda yake ka matsayi a wajen Ubangiji ta'ala. Sai manzo Allah ya ce ha ana laha ana dama nawa ne, ai dama nawa ne ce. Ton zagayawan da suka yi don ya bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu idan kawai kai tsaye ka je wajen mutum ka nemi bashi sai ya baka, za ka ji daɗi. Amma bai kai ga ka tambayi Zaidu ya hana ka, ka tambayi Amru ya hana ka, Bakaru ya hana ka, Khalid ya hana ka, in ka zo wajensa kuma sai ya baka, to za ka fi jin daɗi, za ka tuna ai ka yi ta zagayawa an hana ka sai wani ne ya baka, to ba za ka manta da wani nan ba. Wani ya wulaƙanta ka ya hana ka masauki sai wani ya baka masauki, ba za ka manta ba. Sai aka sa aka zagaya aka zagaya don a ɗaga darajar manzo Allah sassa. To manzo sama sai ne muke ceton, ya je faɗi a gaban al'arshi ya roƙi Allah ta'ala ya yabe shi da wasu kalmomin da a lokacin za a cusa masa. Manzo Allah ya ce masa, Allah ta'ala ya ce masa irfa rasa salto da washfa to da kanka ka roƙi duk abin da kake so za a baka, ka nemi ceton kuma za a baka ceto. Shikenan kuma Allah sai ya shi ceto. To wannan shine wanda Allah ta'ala ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wato matsayi abun yabo ai al-maqamu alladhi yahmaduhu jami'ul khalaiq, matsayin da dukkan halittu za su yabe shi da shi, za su yabe shi da shi. Za ci ai wa ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi wannan wane ne wannan ce. Wannan dai aya tana nuna mana muhimmancin qiyamul layl. Za a bashi wata babban darajar da babu wani mahaluki da zai same, amma sai yayi qiyamul layli saboda za a bashi wannan daraja. A sai in kana qiyamul layli kowane matsayi zaka iya kaiwa, kowane irin matsayi a Allah subhanahu wa ta'ala zaka samu. Wannan aya tana suratul Isra. Ubangiji ta Imam an-Nawawi ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji'i as-sajada, suratul Sajda. Tatajafa junubuhum, bayin Allah na gari, tatajafa junubuhum, haƙarƙarin su yana nisanta anil kwanciya, suna qiyamul layli kenan, suna qiyamul layli. Sahabbai haka suke yi. Akwai mai qiyamul layli rabin dare, akwai mai qiyamul layli dare gaba ɗaya, ko mafi yawan dare, kowa gwargwadon himmansa. Wato maza su an gaya masa qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. Manzo Allah yana qiyamul layli rabin dare ko kuma bai kai rabin dare. Haka sauran sahabbai su ma, wani yana nafila raka'a 10, wani 20, wani 30. Aka ce akwai wanda ma bai san iya adadin nafilan da yake yi ba, ko mai nafila 100 ma cikin magabata da daddare. Amma duk dai ba su kai irin kiyamun lailin manzala sama da zai harka masa kumbura saboda yawaita tsayuwa har su fashi. To sai aka ce da za a yabe su su bayan masu kiyamun laili kenan, sahabbai da tabi'ai da sauran magabata, aka ce ta tajafa junubuhum, hakarkarin su yana nisanta anil mazaji ga barin wuraren kwanciyarsu. Ma'ana da dare suna faka wuraren kwanciyarsu suna kiyama, suna tashi da dare. Imam Nawawi ya nan ya kawo, amma ƙarshe an yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna nisantan wuraren kwanciyarsu, yad'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu, khawfan don tsoron shiga wutar jahannama, wa tama'an don tamanin aljanna, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daɗi kuma suna ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su da shi. Dabi'u guda uku kenan, salasu khisal ko khilal. Farko akwai suna qiyamul layli, sahabbai suna qiyamul da magabata. Wani in jiya bai samu ya qiyamul layli ba, to sai dinga tunani wani laifi wa Allah ya haramta masa qiyamul layli jiya da daddare. Ita tunani ya gano wani laifin da ya ta istighfar, ya ta istighfar, saboda gobe kada ya kasa tashi ya qiyamul layli. Suna shiga damuwa in ba su samu su qiyamul, suna shiga damuwa ƙwarai saboda muhimmancin qiyamul layli. To suna qiyamul layli, wannan da'abu salihin ne, ɗabi'a ne na mutanen kirki, ayyukan bayin Allah na gari ne qiyamul layli. In bai yi ba a Da nishaɗi kwata-kwata, ya shiga damuwa saboda bai samu qiyamul layli ba. Aka ce suna bauta Allah don tsoron wuta da mana lokacin da suke ibada suna hararo ko suna tamanin daga wannan ibadan ta qiyamul layli Allah ya tsare su daga shiga wutar jahannam, sannan kuma suna tamanin Allah ya ba su aljanna da sababin wannan. To kaga kenan in kana bautan Allah ka dinga hararo Allah ya kare ka daga azaba, shi yasa kake yi, kuma Allah ya baka rahamarsa. Ba kamar yadda in bidiya suke cewa kawai ka bauta Allah don son sa da kake, ba don tsoron wutansa ko aljannansa ba. Gashi Allah ya faɗi bayan Allah na gari yadda suke da una rabbahum khawfan wa tama'an, suna bauta Allah ta don ga wuta, amma shi ne kenan sakamakon ibadan kenan. So wani ɗabi'a kenan a zuciyarsu suna halarto da tsoron Allah a lokacin da suke ibada, kada Allah ya azabtar da su ko kar ya hana su aljanna, fatan ya ba su aljanna. Sai ce wa mimma razaqnahu yunfiqun, suna ciyar da abin da Allah ya zarta su shi, suna sadaka, suna zakka, suna sadaka, suna zakka. Ita ma suna ita don Allah, don tsoron kada Allah ya ba su, ya sa su a wuta. Duk wanda ba tsoron wutar jahannama to ba mutumin kirki ba ne. Saboda wata ibada da yake ko wani zikiri, shi yana ganin maganar wuta kan yayi ban kwana da ita. A'a, shaidan ya ruɗe shi. In dai bawan Allah ne na gari ba da yake don tsoron kada Allah ya sa shi a wuta ne, don fatan Allah ya sa shi a aljanna. Shi yasa hatta sadaka da Allah suke yi taimako, to su suna haro ladan da Allah zai ba su ne, ba godiyar da zaka musu. Shi yasa Allah ta'ala ce abun nan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima, suna ce miskini da marayu a bisa ba wai don ba sa son dukiyar ba, suna son sa. Amma abin da suke cewa su waɗanda suke bawa, la nuridu minkum jaza'an wala shakura, ba muna son ku saka mana ba ne ko godiya, a muna ne don Allah. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtari. Saboda haka kawai suna tsoron ranar alkiyama ne, ranar da ake ɗaure fiska, rana mai tsananin azaba. To suna yin abadansu da sadaka da kyauta da taimako don tsoron ranar alkiyama da Allah ya. To idan ka haɗa wannan, ga tsoron Allah, ga kiyamu daidai, ga sadaka, wanda kare ka daga mai daga azabarsa. Shine wa waqahum Allahu sharra zalika al-yawm, Allah ya kare su daga sharrin wannan rana. So saboda haka ibada don Allah ake yi, don tsoron Allah. Tashi qiyamul layli saboda tsoron kar shiga wuta da fatan ka samu aljanna. Kai sadaka da dukiyarka saboda tsoron kar ka shiga wuta, fatan ka shiga aljanna. Imam an-Nawawi ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ka ma yahja'u ka sun kasance qalilan min al-layli, kaɗan ne daga cikin dare ma, kaɗan ma yahja'una suke bacci. Kanu qalilan ma, sun kasance kaɗan ne ƙwarai, min al-layli, daga dare, yahja'una suke bacci. Me suke yi? Suna nafila, suna qiyam, wato sallan su da qiyamul layli su yafi baccin yawa. Ina maganan masu saboda yadda ayoyin suka koro kafin wannan ayan, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika musinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah ta'ala ce masu tsoron Allah suna cikin aljanna na ruwa, mana suna cikin aljanna masu tsoron Allah ranar alkiyama, suna karɓan sakamakon da Allah ta'ala ya musu saboda ayyukan da suka yi a baya. To me yasa suka shiga aljanna suka samu sakamako mai kyau? Ɗabi'u ne guda huɗu, ayyuka ne guda huɗu suke yi. Na farko, kanu qalilan, innahum kanu qabla zalika muslimin, sun kasance masu kyautata ibada da mu'amala da ɗabi'u, suna kyautata ibada, suna kyautata mu'amalansu da al'umma, shi yasa suka samu aljanna.
Lillazina ahsanu husna wa ziyada. Alhaja'u shine annawm, bacci, alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yuftaru yatasaddaqu alayhi. Wato miskini ba wani yayi bara za a ba shi loma ɗaya, loma biyu, dibino ɗaya, ɗan abu kaɗan ya tafi gida ba yana murna. A'a, wanda ya fi zama abin tausayi miskini shine wanda baya roƙon mutane, sannan ba a yi ba shi sadaka. To kai ka dinga bibiyan irin wa'annan la yas'aluna nasa ilhafa. Zama abin da su aka fi ba wanda aka fi yaba wa kenan, masu daurewa ba sa roƙo, ga buƙata amma ka daure ba ka roƙo. Wannan dabi'a ce mai kyau, ce mai kyau. To kai kuma mai bara sai ka lura irin wa'annan, ka nemi maka ka taimaka musu. Da imani da ayyuka, ga tahajjud, ga istighfari, ga sadaka, to wannan bawan Allah ne mutumin kirki kuma dan aljanna. Su ne masu tsoron Allah wanda Allah ya tanada musu wato ainihin aljanna. Wannan aya tana cikin suratul Zariyat. To sai hadisai. Imam an-Nawawi ya ce wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqum hatta tatafattara qadamahu. Qultu lahu lima tasna'u ya rasulullah wa qad ghufira ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qala afala akunu 'abdan shakura. Hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yace wa anil Mughira bin Shu'ba nahwu, daga Mughira bin Shu'ba. Aisha radiyallahu anha tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya kasance yana tsaye ko yana yin nafila min laili daga dare, wato wani ɓangare na dare. Wannan min din tana da muhimmanci. Yaqumu min al-layli ay min ba'd al-layli, ko yaqumu ba'd al-layli, yana tashi wani ɓangare na dare yana kiyamu hatta tatafattara qadamahu, har kafafuwansa su faffashe. Shine ma'anan tatafattara. Ya zo a riwaya, a wata riwayan hatta tatawarrama qadamahu, har kafafuwansa su, aka ce babu karo, in sun kumbura ne sai su fashe. Allah yana dogon kyamun laili sai kafafuwansa sun kumbura suna tsagewa, saboda sanin muhimmancin qiyamul layl. Fa qultu lahu, Aisha tace sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha, lima tasna'u hadha, me yasa kake yin haka ya Rasulullah, ya manzon Allah, ya zaka tura wa kanka wannan wahala, tunda abun akwai sauƙi a cikin sa, in kai kaɗan ma zai wadatar mana, ya za ka ɗora wa kanka wannan wahalan? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, alhali an gafarta maka abun da ya gabata na zunubanka da abun da ya jinkirta. Ma'ana Allah ya yafe maka zunubanka da kai a baya da wanda ma za ka yi nan gaba. So manzo sama ba wai yana da zunubai na sabon Allah irin na ba, sai dai tarkul aula, ya kamata yayi kaza sai ya bar wannan yayi wani abu, wancan din ma ba sabon Allah ba ne, don annabawa ma'asumi. To amma na an gafarta maka, ya za ka walar da kanka kana qiyamul laili har kafafuwanka su kumbura suna tsagewa? Qala, sai manzo sama ya ce afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya wa Ubangiji ta'ala? Ma'ana ina yi ne don godewa Allah, ina yi ne saboda godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wato a sai Allah ya baka wani matsayi don nuna Allah manzo Allah sa sama yake haka yi sunnanta al'ummarsa. Ba kamar yan bidiya so idan ka kai wani matsayi to ba sai ma ka yi jam'i ba, ba ruwanka da jam'in sallah, ba ruwanka da zuwa juma'a, sallah ma sai ka ga dama ka yi ta. Ka kai wani matsayi, to matsayin ka ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai bayan Allah na gari sun gane suna da matsayi wajen Allah, ƙara kusantan Allah suke. In ba haka ba su Abu Usman da Aliyu da sauran wanda aka yi albishir da aljanna da sai su miƙa su kawai su yin nafila. Amma me sun fi kowa bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To manzo ya ce ina yin dun godiya wa Allah, saboda Allah ya bashi annabta, ya ba manzonci, ya yawaita al'ummarsa, ya bashi shafa'a ko ya bashi shugabanci wa annaba, shine shugabansu da manzanni. An tara masa zuwa Baitul Maqdis ya bace su sallah. Shine zai karɓi tuta ta yabo ranar alkiyama, shine liwa'ul hamd. Wata tuta ce wanda in ka riƙe ta ranar alkiyama to kai ne ka fi kowa. Manzo Allah ya ce shi za a bawa.
Wali liwa'ul hamd wa ma min nabiyyin adam wa man dunahu illa ta'ala. Yace da annabi daga tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya kowa yana ƙarƙashin tutan manzala sama a lahira. To wa'annan matsayi da aka bashi, to sai ce to ba abin da zai face kiyamar laili da bautawa Allah ta'ala sau da kafa don ya gode wa Allah. Cikin Allah kuma sai ƙara masa matsayi. To kai ma idan ka shiga ka samu wani matsayi, ba ja da ba za ka yi ba, ƙara ƙaimi za ka yi wajen ibada don ka ƙara kusanci wa Allah ta'ala. Duk ni'imar da Allah ya maka, to ka ƙara ƙaimi wajen ibada. Ko ni'ima ce ta dukiya, ko ta mulki, ko ta ilimi, ko na wani abu na duniya, ko ni'ima ta imani da ƙari na tsoron Allah, to ka zama mai bautan Allah ta'ala fiye da kowa. Haka magabata suke yi, haka magabata suke yi. Sai ka ƙara tsoron ya cire ko kar Allah ya azabtar da kai. Wanda ma kuka yana sallah yana cewa Allah kar kurkura azabtar. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da wani matsayi da za a ce ai matsayin ka kai yanzu kai ba sai kai wani ibada ba, ba sai kai nafila ba. Wannan rudin shi ne, shedan ne yake rudi. Wanda ana gode wa Allah da aiki kamar yadda ake gode masa a harshe. Kamar yadda zaka ce alhamdulillah, kai aiki na da'a wa Allah ta'ala domin godiya wa Allah. Saboda Ubangiji ta'ala ya mana alqur'ani: "Aimalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur." Aimalu ala Dawud shukra. Aimalu, ku yi ayyuka nagari na da'a Dawud ya Dawud Nabi Dawud da shukra ga ta'ala. Kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya wa ku yi aiki na da'a don godiya wa Allah. A sai Allah ta'ala ya maka nima, yana buƙatan ka bauta masa. Bautan da kake, salloli da azumi da zakka, aikin haji da sadaka da bin iyaye da kyautata wa al'umma da zikirin Allah, duk kana yi ne saboda godiya wa Allah. Da Allah ya yi ka ɗan adam kuma ya yi ka musulmi, ya yi ka ɗan adam, ya yi ka musulmi, kar ka miƙe kafa ka. To kai aiki saboda Allah. Godiyan Allah baki ne kawai ba, akwai a aiki. Ni da Allah ta'ala ya maka, ka ji a zuciyanka Allah ya maka wannan ni'ima, ka gode masa a zuciyarka. Ka yi aiki, ka faɗa da baki: "Alhamdulillah, na gode wa Allah," ko "Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat," na gode wa Allah wanda da ni'imominsa ne abubuwa na gari suke cika. Sannan ka yi aiki a aikace kuma ka yi wa Allah abin da yake so. Shine ma'anan ashkur, godiya wa Allah ta'ala. Yasa manzo Allah yake ta nafila, yake ta nafila. Na'ma'u minni thalathatan: yadi wa lisani wa qalbi muhajjam. An ka su godiya, bakin ka yi godiya, zuciyarka godiya wa Allah. To ka zama mai godiya wa Allah kenan. Ubangiji ta'ala ya ce wa anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini, gode wa iyayenka. Me ma'ana? Ka bauta wa Allah, ka kyautata wa iyayenka. Shine ka gode wa Allah, ka gode wa ya Allah, shi ya halitta ka. Shine kana gode masa, ka gode masa. Azurta iyayenka su suka yi saboda ka rene ka har ka kai matsayin da ka kai, to ka kyautata musu domin godiya a gare su, ka gode musu kenan. Amma ba zuwa ka ce baba na gode, in kai hakan ba kai laifi ba, amma ne sai an gani a aikace. To shine godiya kenan. Wannan shine ashkur. Bambancin kace alhamdu shine alwasu bil jami. Amma an ce Allah ta'ala, to shine a nan Allah ta'ala ce kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya.
In Allah ya baka dukiya ga kana sadaka, kana taimako, kana zumunci da ita, to alama ce nan ka Allah. In ka gode wa Allah kuma Allah zai kara maka. Wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya shaida ya ce in kuka gode, kuka butulce min kuma azaba ta mai raɗaɗi, mai raɗaɗi. Kinan da rashin godiya wa Allah shi yake wahalar da su a duniya. Ko kana samu ko baka samu. Wai za ka ga yana samu amma kullum a kiɗime yake, ga ni'imomin amma saboda rashin godiya damuwa da tashin hankali. Abin da ba shi ya rena, ya rena. Da kawai gode wa Allah ya ƙara masa, ya rena. Ba duba na ƙasa da shi, na sama da shi yake duba. To sai Allah ya kiɗima shi, ya hana shi jin daɗin, gashi abun gashi ne yana samuwa amma shi ko bai more shi. Wani wanda bai kai rabin rabinsa ba ya fi shi nutsuwa da jin daɗi. Amma kana gode wa Allah ko ɗan kaɗan ne abun, sai Allah ya barka. Ba jin daɗi shine nutsuwa ta rayuwa. Don Allah baka nutsuwa shikenan, ko baka abun da yawa ba, in ka ji daɗi mai yawan don ya ji daɗi ne. To kaɗan ne daga cikin bayan Allah masu godiya wa Allah, kuma rashin godiyan shi yake wahalar da galibin mutane. Ka gode wa Allah, ka gode wa mutane. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Wanda ba gode wa mutane ba gode wa in Allah. In wani mutum yayi maka ni'ima, wani mutum yayi maka wani sababi ka samu wani abu mai kyau ko ya taimake ka, to shi ma ka gode masa, ka dinga ji a ranka ya maka alkhairi, kuma ka gode masa. In akwai wata hanya da zaka saka masa, ka saka masa, kai masa wata hidima kai ma. Wani abu ne mai kyau. Wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Ballantana Ubangiji ta'ala wanda ya halicce ka, ya azurta ka, ya baka lafiya da sauransu da ni'imominsa wanda ba sa lissafuwa. To ka dinga godiya wanda ba ta da adadi, ba ta da adadi, don ka samu matsayi a wajen Allah ta'ala. Ga manzon sama yana qiyamul layli, yana tsayuwan dare nafila har kafafuwansa su kumbura suna fashewa saboda ya gode wa Allah a bisa ni'imomin da ya masa. Allah ka azurta mu da maka godiya. Hadisi na gaba, an Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tarakahu wa Fatimata laylan faqala ala tusalliyani ala tusalliyani, muttafaqun alayhi. Tarakahu atahu laylan. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Ali, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzala sa sama tarakahu ya zo masa da diddire, shine ma'anan tarakahu, wa Fatima ta shi da Fatima, lailan da diddire, lailan. Wannan usul tarakahu wa Fatima laylan, ba sa huwa, tarakahu huwa wa Fatimata, haka aka saba da larabci, sun ce shefi. Amma halatta ka ce tarakahu wa Fatimata laylan. Ila wannan yana cikin riwaya bil ma'ana, a wato hadisin da ma'ana. Ila zan manzala sama ne sai ya ce tarakahu huwa wa Fatimata. Tarakahu ya zo masa da daddare ba tare da ya sani ba. Wa Fatimata da matarsa Fatima. Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi ita ce matar Sayyidina Ali. Manzon Allah ya zo musu da daddare, lailan da daddare, kamar taukidi. Faqala sai ce ala tusalliyani, ba ku tashi ku kama sallah ba, kuna ta bacci, ba za ku yi qiyamul laili ba, ku tashi ku kama qiyamul laili. Wato ya zo yana umurtan su da qiyamul laili saboda muhimmancin sa. Kuna yi Bukhari da su suka rawaito shi. Tarakau ya ce atahu laila, ya zo masa da daddare. Wato wannan yana nuna maka yadda manzo sama yake so wa iyalansa alkhairi, yake so iyalansa alkhairi. Cikin dare kawai ba zato, ba lokacin da ya saba ziyartar su ba. Ba zai je ya same su suna bacci sai ce bara ku tashi ku yi kiyamul layl, ku tashi ku yi kiyamul layl. Shikenan suka tashi an koya musu kiyamul layl. To kai ko matarka ma baka tayarwa, bare ka je ka samu yarka ko ɗanka da surkinka. Ku tashi ku yi kiyamul layl. In ka saba da shi kuma daɗinsa za ka ji, in ba ka yi shi ba hankalin ka ya tashi.
Ba za ku tashi ku yi sallah ba? Ala tusallayani. Wato wannan kuma ta'ridi ne. A balaga ana ce masa ta'rif al'ard, wato tallata maka abu. Kaga bai ce ku tashi ku kiyamul layl, da wannan da ya zama wajibi kenan. Ala tusalliyani, da ku yi kiyamul layli mana, shi da ku tashi kiyamul layli mana, kwadaitarwa ne. Ina ma da za ku tashi ku kama sallah, saboda ai kiyamul layli ba wajibi ba ne, wanda za ce ku tashi ku kama sallah. Da su ya zo a hadisi, Allah ya ji kan mutumin da zai tashi ya yi ƙiyamun laili ya tada matarsa, ko mata ta tashi da daddare ta yi ƙiyamun laili ta tada mijinta. Ana buƙatar tada, amma har yanzu a hadisi idan mutum ya tashi ya tada iyalinsa ya nafila raka'a biyu tare da ita, za a rubuta cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirat, masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. So yana da kyau mutum ya dinga koya ‘ya'yansa da surkunayensa ibada, ya kuɗaitar da su akan ibada. Makamanci wannan hadisin, Fatima radiyallahu anha ta ji labarin an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayi kuyangi, kuma aiki ya mata yawa a gidanta, har hannayenta suna yin kanta saboda surfe da niƙa da sussuka da sauransu, ayyukan gida ne. Sai ta je wajen manzon ta same shi, wata samu Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ji labarin an samu bayi, da Allah ki gaya babana in ya zo muna buƙatar wanda za ta mana aikin gida. Manzon Allah sama da ya dawo sai aka gaya masa. Da daddare ya tafi gidan Sayyidina Ali, ya same su suna kwance da Fatima yassa. Za su tashi, ya ce ala rislikuma, ku ci gaba da kwanciyanku. Ya ce na ji labarin kun ce kuna son mai aiki, to bari in koya muku wani abu ku yi shi, shi ya fi alkhairi akan a baku mai muku hidima. Shine in kun zo kwanciya da daddare ku yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Nawa kenan? 100. 100. Allahu akbar 34 ya zama 100. Ya ce to ku yi wannan kan ku kwanta, ya fi akan a baku abin da kuka nema. Ya ce haza khairun lakuma mimma sa'altukuma. Wannan shi fi alheri daga abin da wato kuka tambaya. To da haka sai aka koya musu ibada inda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. So iyalanka kai za ka koya musu, kana kwaɗaitar da su, sai ka koya musu bautan Allah ta'ala da kyauta da sadaka da iya mu'amala mai kyau. Kamar yadda in kana yin abun da yake ba mai kyau ba, to haka nan kana koya musu ne. Za su tashi su ji kana ashar a gidanka, sai su kama ashar. Su ji kana zikiri a gidanka, za su taso da mai zikiri, karatun alkur'ani, kalmomi masu kyau, tausayin bayin Allah. In ba su yi ba, ka nuna musu ga abin da ya kamata su yi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi na gaba, an Salim bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سالم: فكان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Salim, daga Salim bin Abdullah dan Abdullah bin Umar dan Sayyidina Umar bin Khattab dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, an abihi, ya karbo hadisin daga babansa Abdullahi. Wato shi Salim ya karbo hadisin daga babansa, daga babansa. Salim yana da riwaya daga babansa, haka nan Nafi, amma an fi samun riwayoyin Nafi fiye da Salim. Nafi kuma maula ne na Abdullahi bin Umar, bawansa ne da ya yanta ya zama ɗalibinsa, sai ya koyi hadisai da yawa, ya ɗauki ilimi a wurinsa. Shi kuma Nafi malamin Imam Malik ne. Imam Malik yana karɓan hadisai daga Nafi, Nafi daga Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa galibi Muwatta Malik za ka haddasani ya anna an Malikin an Nafi an Ibn Umar, haka za ka dinga gani.
Kuma ita ce silsilatu zahab, wato isnadin da ya fi kowanne inganci a wajen Imam Bukhari an Abdullahi bin Umar, silsilatu zahab ma an Malikin an Nafi'in an al-Imam an-Nasiki. In al-Imam an-Nasiki Abdullahi bin Umar saboda yawan ibadansa, shugaba mai ibada. To Salim ne dan Abdullahi, Abdullahi bin Umar. Yace Abdullahi bin Umar ya Allah sama kana manzo sama ya ce masa ni'imar rajulu Abdullah, ma dalla da wannan mutumin, ma dalla da namiji Abdullahi, shine Abdullahi dan Umar. Anan ya yabi Abdullahi wa ni'imar rajulu Abdullah, ni'imar rajulu, ma dalla da mutum, kai wannan mutumin mutumin kirki ne, kai wannan mutumin bawan Allah ne. To waye mutumin? Tamyizi shine Abdullah al-makhsus bil madahi kenan. Al-makhsus bil madahi wanda ake banta da yawan shine Abdullahi, shine Abdullahi bin Umar. Da wannan bawan Allah mutumin kirki, ma dalla da bawan Allah nan shine Abdullahi bin Umar. Amma sai manzo sun ce law kana yusalli min al-layl, ina ma da ya qiyamul layl. Ina Abdullahi bin Umar qiyamul layl. To sai manzo ya yi bai ce ina ma da yana qiyamul layl. Qala Salim, Salim dan Abdullahi ya ce fa kana Abdullahi ba da zalika, Abdullahi bin Umar ya kasance bayan nan la yanamu min al-layli illa qalila, baya bacci da daddare sai dan kadan. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim rawaito. Tun ran da manzo Allah ya gaya masa wannan, to baccin sa na dare kadan ne, gani na fila yake, yana qiyamul layli. A ce kai wani mutumin kirki ne, ina ma da yana qiyamul layli. Manzo Allah ya gaya wannan, to ai sai inda ƙarfin ka ya kare qiyamul layli. Ma'ana darajarka tana kammala in kana mai ya ko kai mutumin kirki ne, to ka hada da qiyamul layli, ka hada da qiyamul layli. Wannan hadisin ban san ko kun kiyaye inda na fassara shi ba. Ni'mar rajulu Abdullah, ma dalla da wannan mutumin bawan Allah mutumin kirki Abdullah bin Umar, law kana yusalli min al-layl, ina ma da yana qiyamul layl. Kun riƙe fassaran? Ai ban ce da yana qiyamul layl. Wannan lau'in ba shar'iyya wace. Inda na fassara da fassaran shi ne madalla da Abdullahi bin Umar inda yana qiyamul layli, da sai zama bayi da yabo sai in yana qiyamul layli, ba haka ba ne. A baya qiyamul layli ma bawan Allah ne, mutumin kirki ne, dan qiyamul layli nafila ne. So da haka lau wannan ba shar'iyya ba ne, lau ce litamanni ko litahdhib. Law kana yaqumu, law kana yusalli min al-layl, ina ma da yana qiyamul layli, wa faɗe qiyamul layl. Kamar wancan malamin da yake cewa wallahi shababu hamidatan ayyamuhu law kana dhalika yushtara aw yarji. Kuruciya ta shuɗe, abun yabo kwanakinta, law kana zalika yushtara aw yarji, ina ma ana sayan wannan ko zai dawo. Ta ce sa lauɗin ba ta da sharadi, ba za ka ce da ana sayan wannan ko zai dawo, ko da sai ka karisa magana, to da za ka saya kenan ko zai dawo. Ina ma da ana saya, ina ma da yana ƙiyamun laifi. To da ya ji wannan ya san an kwaɗaitar da shi wani laili, saboda haka sai ya kama ƙiyamun laili har bacci kaɗan yake bacci da daddare. Wannan launi kwaɗaitarwa ne, ta buri ne, ina ma da za ka yi. Shi yasa ba ta da jawabu shar, ba ta da jawabu shar. Law kana yusalli min al-layl. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. Wannan shi Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Abdullah bin Amr bin As, afwan, wancan Abdullah bin Amr bin As, duk suna duk cikin matasan sahabbai ne. A cikin matasan sahabbai akwai guda huɗu wanda ake ce musu Abdullahi Abdullahi, ana ce musu Abadila ko Abadala. Akwai Abdullahi bin Umar wanda muka yi ɗazun hadisinsa, ga Abdullahi bin Amr bin As mai wannan hadisi, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi bin Abbas. Wannan matasa ne yara a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi ilimi. Amma akwai yayansu shine Abdullahi bin Umar, shi Abdullahi bin Mas'ud shi babba ne, ba a cikin Abadila. To wannan Abdullahi bin Amr bin As babansa sahabi ne.
Radiyallahu anhu ma, Allah ya da su shi da babansa duka, shine Amr bin As ne. An abihi, afwan, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce masa: ya Abdullah, ya kai Abdullahi bin Amr bin As, la takun mithla, kar ka zama irin wani, kana yaqumu al-laila, yana qiyamul layli, fataraka qiyamul layli, sai bar qiyamul layli. Kar ka zama irin sa, kar ka zama irin wani da yana qiyamul layli ya bar qiyamul layli. Aka ce mutumin don suturcewa, nan ce kar ka zama irin Zaidu, da yana qiyamul layli bari, an fallasa shi, an fallasa shi. Ka ce kar ka zama irin wani, da yana qiyamul layli ya bari, to kai kar ka bari, ka dinga qiyamul layli, kar ka bari. To wasu sun ce ya bari saboda qiyamul layli ya ɗauko mai yawa, daga baya sai ya zama mai baya iyawa, baya iyawa. Yasa aka ce kar ka zama irin wani. Wasu ka ce a ba bari ba ne, kawai ka shaidi ake masa kar ya zama irin wani. Kun sa Abdullahi bin Amr bin As akwai ibadun da ya ɗauko, manzo Allah ya ta neman ya rage, ya rage, aka ta rage masa, aka ta rage masa, yana tsayawa sulusun dare, yana sai dawo da ce zai iya fi. A ƙarshe yana daman da ya karɓi rage, amma baya son ya bar abin da manzo Allah ya rasu ya bar shi a kansa, haka har ya mutu yana yin wa'annan ibadu. Kar ka zama irin wani, yana qiyamul layli ya daina qiyamul layli, yana nafilan dare ya daina, daga nan kaga ba bai daina ba. To duk mai yin nafilan dare ya daina, ɗayan biyu ne: ko dai nafilan dare ya ɗauko abun da ya fi ƙarfinsa, to daga ba sai kasa, ya ɗauka yawa. Shi yasa ake son ka fara kaɗan ɗan kaɗan. Ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Ahabbul amali ila Allah adwamuha, ayyukan da Allah ya fi so wanda zaka dawwama kana kullum ko da kaɗan ne, Allah ya fi son su akan kai mai yawa wata ran ko ba za ka yi ba. Kullum ka dinga in na fila raka'a biyu za ka iya kai ta biyu, shida shida, goma goma, kar ka matsa wa kanka, ya zama dai kullum kana yi. To amma in ka ɗiba wa kanka na nafila raka'a 50 ko 100, ba za ka iya ba, wata ran za ka daina. To ko kuma mutum ya bari don kasala, abin da ya ɗaukan daidai ne, amma kuma sai ya zama kasala ne za ka hana shi ci gaba. To wannan ya fi muni. Dama can baya cikin abin nan, ba wai wani damuwa ne ko ne ba, himmarsa ba ta kai himma ba. To kar ka bari don kasala, kada ka ɗebi abin da ya fi ƙarfinka. Saboda inna hadha dina matinun wa yushadda din ahadun illa ghalaba. Manzo Allah ya ce addini yana da ƙarfi, ku shiga da sauƙi, ba wanda zai tsananta face ya rinjaye shi. Addinin ya rinjaye ka shine ka daina yin sa. In kana kiyamul laili da yafi ƙarfin ka ka daina yi, to ya rinjaye ka kenan. Duk abin da za ka yi, alaikum min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Manzo sun ya ce ku dinga yin ayyuka za ku iya kullum. Allah baya kosawa, ma'ana baya hana ku lada har sai kun kosa kun daina. In kun daina sai a daina ba ku lada, amma matuƙar kuna yi zai ba ku lada. To kar ka zama irin wani da yana qiyamul laili amma sai daina. Ka ɗauki qiyamul laili wanda baya karewa kullum, sai dai a halin lalura. Kullum kullum, ko da kaɗan kaɗan ne, ko minti 15 ne ko 30, ka ɗauka wa kanka, ba sai kai awa 3 ko awa 4. In za ka iya kuma ko awa 4 ka yi, ko awa 5 ma ka yi, in za ka iya. Gwargwadon yadda za ka iya shi za ka ɗauka. Za mu tsaya a nan, sai gobe ko mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.